Shi ko a gefe guda ma'ajin ƙungiyar direbobin NURTW Lawal Abubakar da ya bule na karaske game da rikita ta rikitan shugabanci a ƙungiyar da ma da wasu 'yan ƙungiyar suka je wani Abuja suna zanga-zangar da ya ce ɗaukan nauyinsu aka yi kuma sun karya dokar ƙungiya.
Wannan mutane da suka je Abuja, na farko ba da yawan mu suka je ba, wani mutum ɗaya ne ya ɗauki nauyin su domin ya biya buƙatar shi, saboda ya ga a matakin ƙasa da ake dambarwa ana shirin warware wannan matsalan, zai tashi a tutar babu. Dalilin da yasa ya ibo su tsiraru kenan a garejin Kawo ya tafi da su Abuja domin su nuna ma 'yan uwan shi 'yan bangar siyasa ko akwai matsala a Kaduna ko babu, kuma mun san ba matsala a jihar Kaduna.
A kuma da zanga-zangar tasu ta nuna cewa suna adawa da jagorancin Alhaji Aliyu Tanimu Zaria, wanda yake ƙoƙarin ciyar da ita wannan ƙungiya taku gaba a nan jihar Kaduna. Me za ka kara game da wannan manufa tasu?
To wannan manufa tasu ba manufa ba ce mai kyau, saboda mutane ne wanda ba a cikin gareji suke ba, sannan ba su da hurumi a irin wannan abu. Akwai shugabannin su, su ya kamata su je su ɗauka in suna da wani koke su gaya musu, su kuma shugabannin su zo mataki na jiha, idan ba a yi komai ba a tafi mataki na national. To duk ba a yi wannan ba saboda biyan bukatan wani, shi yasa suka tafi wannan Abuja dan su yi ƙarya. In gaskiya ne a Ibo zaka kalli cewa babu ainihin ciyamomi na jihar Kaduna wanda suka je nan wajen. In akwai kuma ka tambaye su ka ji waye ciyaman wanda yake da hurumi akan wannan, kuma mai amfani zuwa tenuwar shi bata ƙare ba, kuma 'yan jihar Kaduna suna tare da shi.
Wato kuna nan kuna muradin sa, kuna kuma buƙatar shugabancin sa.
Dan jihar Kaduna in dai dan ƙungiyar union ne na jihar Kaduna na yanzu ya san irin ci gaban da Alhaji Aliyu Tanimu ya kawo, amma biyan buƙatar mutum ɗaya mu ba za mu bi wannan mutum ɗayan ba, ba za mu bi shi ba, kuma makarishi ne, ba ruwan mu da shi.
Wato dai anan za a yi cewa ma'aji kun barranta da wannan zanga-zanga da suka yi, ba ruwanku, ba ku san da shi ba, kuma ba hannunku a ciki. Hasali ma ba mambobinku na gaskiya na hasali ba ne suka yi wannan zanga-zanga.
Ba ni kaɗai ba ne ban barranta da wannan abun ba, duk 'yan union na jihar Kaduna suna Allah wadai da wannan gurɓatattun 'yan union din suka yi a jiya.
To wataƙila kuma kana da sako ga mambobin ƙungiyar ku inda za a rungumi juna a zauna lafiya domin ce da ita wannan ƙungiya ta ku ta NURTW gaba.
To saƙon da zan miƙa dai ga 'yan ƙungiyar direbobi na jihar Kaduna, da Allah mu ƙara haɗa kanmu, mu duba mu ga akwai gurɓatattu a cikin mu wanda su kullum biyan buƙatar su a tada hayaniya a tafi a yi zanga-zanga, wanda ba ɗabi'un ƙungiyar nan ba ne, kuma a cikin kundin tsarin ƙungiyar nan babu zanga-zanga, babu cin fuskan wani, amma su kullum abin da suke so su kawo cin fuska da zanga-zanga domin biyan bukatan wani mutum ɗaya jihar Kano. Kuma muna nan muna kallon su ɗaya bayan ɗaya, kuma na tabbatar maka ga Allah za su yi nadaman abin da suke yi.
Menene burin ku ga shi Alhaji Aliyu Tanimu Zaria a nan gaba?
Burin mu akan Alhaji Aliyu Tanimu Zaria, na farko zaɓen da muka mishi a Zamfara, wanda da ni a wajen aka zaɓe shi a matsayi na shugaba ko kuma ce mataimakin shugaba na ƙasa baki ɗaya, kuma mun sani an ba shi certificate, an rantsar da shi, kuma insha Allah yana jira ya kama aiki ne.
Me za ka ƙara mana game da nasarorin da shi a jagorancin Alhaji Aliyu Tanimu Zaria ya samu a nan jihar Kaduna?
To daga nasarori da ƙungiyar NURTW wanda Alhaji Aliyu Tanimu Zaria yake jagoranta, ina ma 'yan ƙungiyar albishir da na farko zauna lafiya, kuma Alhaji Aliyu Tanimu gwamna ya sa ƙungiyar NURTW a kwamiti na palliative da ake yi na taimaka tallafa ma al'umma, wanda ƙungiyar NURTW ita ce ta farko. Yanzu haka ƙungiyar NURTW ta jihar Kaduna za ta yi amfani da motoci sama da 200 wanda za a dinga ɗaukan mutane kyauta daga inda za su je zuwa cikin gari a faɗin cikin ƙwaryar jihar Kaduna. Wannan babban nasara ne, kuma sakamakon shi gwamna yana girmama ƙungiyar nan ya sa ya bata wannan kwangila da za ta yi insha Allah, kuma ba da daɗewa ba za a fara. To ina roƙon ƙungiya da su kwantar da hankalinsu, komai zai tafi daidai insha Allah.
Ma'ajin ƙungiyar direbobin NURTW a jihar Kaduna Lawal Abubakar kenan ki ƙara jaddada mu baya su ga shugabancin ƙungiyar a jihar Kaduna, tabbatar da cewa waɗanda suka je zanga-zanga fa dokar ƙungiyar suka karya.